Jago, ka bani mamaki Jago. Ka takura ka matsa lalle sai mun yi karo da ku. Ina so in karanta maka jawabi. Ka buɗe kunnenka ka ji me zan gaya ma. Ka sa a ranka dole sai ka ja da ni, ko in ce sai ka ja da mu ko tawagata. Wannan abu yana ban mamaki, har yanzu baka san waye ni ba. Har yanzu baka san waye Audu Kuri ba, shi yasa kake so sai ka ja da ni. Wannan abun yana ban mamaki. Ka je Nasara ka tambaya waye ni. Ka je Tal'udu ka tambaya waye ni, saboda mu aka zo da haka abin da nake so da kai. Tun da ka matsa sai mun yi karan, to za mu kara da kai, kuma za mu buga da kai, za ka gane wane ne Audu Kuri. Kowa ya karo da kura ya duba jikinsa.
Ni fa kin san wani abu? Wallahi tsoron eriyan nake, ina tsoro mu bi wannan eriyar.
Kin san menene? Ni fa gangancin mu nake gani har da muka biye mata muka biyo ta unguwar nan. Kin ga ita unguwar su ne, ta riga ta saba shigowa, mu kuma kin ga muka zo za mu iya samun matsala, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, ƙwarai, tunda ita ta saba.
Kin ga, idan ba za ki raka ni ba kice ba za ki raka ni ba. Ba fa tilasta muku ne ba fa. In ba za ku je ba sai ku ce ba za ku je ba. Amma raka ni anguwan namu shine ba za ku raka ni ba, shikenan ku zauna.
To shikenan kawai mu je.
Ni wallahi ba na son irin wannan. Kawai in an ce mutum yayi abu.
Ke waye ya tsaya miki a kafatalin garin nan har da za ki dubi azzalimi irina har kike gaya mun magana? Waye tsaya miki?
To kai waye da zan ji tsoron ka? Ba kowa ne kai ba, face mutum kamar kowa. Kuma ba abin da zaka iya min sai dai ka zalunce ni. Idan kuma ka zalunce ni, Allah yana kallo. Iyaka dai ka zalunce ni.
Ke, ki bakin ki linzami, ki iya bakin ki. In ba haka ba yanzu bakin ya jawo miki salalin tsiya. Yanzu bakin ki zai jawo miki abin da har abada ba za ki manta ba. Dan me ya ga?
Ba ɗan da bata tsuguna ta haifa ma da zai zo nan ya ringa ma irin shayin nan balle ke yi mace. Wallahi ka ba mu izini yanzu sai mun bazar da ita.
Hey! Lalita! Bayan za mu kai ki makwantai ba.
Ban ji daɗi ba da baka bari ya kashe ni ba. Ko kuma kun yi asara.
Asaran ma ba karama ba. Ku zauna kuna bauta wa ɗan uwanku. Ko da yaushe sai an kai ƙarar ku gurin mahaifanku. Ko da yake ma ba tsoron mahaifan naku kuke ji ba. Ba abin da kuka iya sai lalaci da yawo a gari.
Eh, saurara. Leta, kar ka kashe ta. Garatin idanki yana da rai, ba kai ki makwantai ba. Ummi ki kiɗan ƙarshe da kaina.
Ina riga na gama da abin da zan gaya muku.
Ali Audu. Ali Audu, yaushe ka lalace har da mace za ta zauna a gaban ka tana faɗa maka irin wayannan maganganun? Ali Audu, ina dawan taka take? Wannan yar gidan uban waye, waye ubanta a garin nan? Ali Audu, wannan wace irin rayuwa ce? A ce haka muka zama, mun zama ƴan nanaye.
Akwai lokaci, ina gaya ma, ta yaro kyau take ba ta karko wallahi, da a ƙwace wa yaro riga ga yan yara ta.
In ga fushinka, in ga fushinka, Muhammad.
Kawai. Cutar ta mana, cutar ta mana.
Gama oga.
Eh, ku bi ta mana.
Wai Ali Audu. Eh, wai Ali Audu, kada yarinyar nan wasa ne?
Na san kamari.
Kada mata wasa ne? Eh, yanzu wannan yarinyar ce har za ka zo kana magana ma, wai wannan yarinyar tana iya tsayawa a gaban ka, har an kai matsayin a garin na ko wata ya mace da za ta dinga yi wai kana magana tana magana. Ali Audu, wallahi ka lalace, idan ba haka ba shege nake. Allah
Da saurana na ga.
Ali Audu, ni ina mamaki yadda muke zaune a cikin rayuwar talauci. 'Yan daban keka a ce wai mu dinga zama da talauci.
Wai me kake ci na baka na zuba ne? Dai muna raye, in dai muna raye, mu muke da fawa da ƙarfi a hannunmu. Duk mutumin da muka kai ƙarya kai ƙar, duk mutumin da muka ƙwaci abu a hannunsa ya ƙwatu. Habaɗa, habaɗa.
To me kake nufi yanzu?
Duk mutumin da muka ƙwaci abu a hannunsa ta ƙwatu. A'a.
To Ali Audu, me ya abin yi yanzu?
Abin yi, ku zara ido kawai, ku kwantar da hankalinku.
Ah, Ali Audu, ga abincin mu nan, idan ka ga dama mu ci shi, idan ka ga dama kuma mu share.
Yana nuna mun da mai ganin.
Sunan ga.
Sai abin da ka ci.
Eh, Kalala.
Da ka ci.
Kalala, karɓo wani hakkin mu ko?
Allah malam. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min, kada ku keta min haddina.
Ke da muna haka ai da ba mu kai gobe ba.
Wayarki da jakarki.
Zo mu ware kuma wani.
Me ya faru? Ina son ganin ki cikin ɓacin rai. Waye taɓa min ke?
Ba ina tafiya bane, Audu Kuri shi da yaran shi suka tare ni suka ƙwace min wayana da jakana.
Eh, lallai sun kunno wutan da ba mai iya kashe ta. Suka taɓa min ke? Har da ƙwace waya da jaka? Ki ƙyale ni ni da su. Zan kai su ƙara gurin hukuma.
Umma.
Kwantar da hankali.
Su fa ba sa jin tsoron hukuma. Ni wallahi yaya ne kawai yana dawo, wallahi sai na gaya mai an ji an kwata min waya na, wallahi ba zan yadda ba.
Menene me? Menene? Me kanwata me waye taba min ke? Ba na son ga hawaye a idanki.
Yaran nan ne dai, yaran Audu Kuri. Suka tare ta, suka dakan min ita, suka ƙwace mata waya har da jakarta.
Karbe mata waya. Assalamu alaikum.
Subhanallah.
Ba ji. Ai dama ɗanka ma yayi. Ai ga dai ba ji, ɗanka na zo nema.
Wallahi ba ji motsin mutum ba.
Ai ba damuwa, an wuce gurin. Ɗanka na zo nema. Audu Kuri.
Wani yara Audu?
Eh.
Ai ko ina jin anya baya gidan nan.
A baba, kakka raina mu hankali mana.
Yaro, me na raina hankali kuma? Ni yanzu kaga na yi ma kama da wanda zai ma ƙarya ne?
To idan ba kana ɗore masa gindi ba, ya zan zo ne masa ka ce baya nan? Saboda rashin mutunci wannan yaron zai je tare kanwata, shi bai san kanwata ba ce, wai zai karɓe mata waya har ya mare ta?
A'a, ni yaro na ba zai aikata wannan.
Ƙarya na maka kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan?
La haula wala.
Ƙarya na ma kenan?
Haba yaro, haba yaro.
Na rantse da sarkin da ke busar numfashi, ka gaya mun gaskiya ko yanzu in watsa watsa da kai wallahi. In ban ƙara idan ban ƙarasa aikin da ba na ba, shege nake.
Da annabi yaro, ba manya a gidan ku ne, kai haƙuri.
Ni ko muke da manya.
Allah da annabi, kai haƙuri.
Ni kafin fito ma sai da uwata ta samu albarka in baka sani ba. Ka fito mun da Audu Kuri kawai. Ni yau ina son ga ƙarshen sa wallahi.
Qur'anin Allah na gaya maka ban san inda yake.
Ai wallahi mu shiga gidan.
Ina?
Sai dai mu shiga gidan duba, in na ga ban gan shi ba to shine zan yadda. Ka ɓoye shi ne kawai.
Cikin gidan.
Gore kuwa.
Mana da Allah da annabi.
Ni zan kama ka? Tashi, tashi, tashi.
Ba a hankali.
Tashi wallahi. Ko ka tashi, ko ka tashi ko sheme ka wallahi.
An ce in ka ga wuya dama ba tun da ba za
ka je gidan.
Kaga. Kana ina ne?
Salamu alaikum. Eh, salamu alaikum.
Haba, wai waye ne ke mana ihun sallama?
Eh, sauke su mana mana Allah, kai kire na mu hankali ba. Eh, kai baba ka ce baya nan. Ina ganin girman ka fa, ba na son ma rashin mutunci Allah, ba na son ma aiki ne.
Ba cewa ne baya nan ba.
To ina so a fito min da wayar kanwata Allah.
Ke ina ya shiga?
Ya fita tun da safe baya nan, tun asuba ya fita bai dawo. Ai ya shiga ya dudduba gaba ɗaya baya ciki.
Ya ga ki mun ƙarya fa. Za ki raina hankali? Ni ba a wasa da ni ba. Eh? Ga abin da nake so da ke. Idan ya zo ki gaya mai dan uwarsa ya dawo da ƙanwata wayar. Kin fahimta?
Eh, da kaina zan karɓa miyar mata.
Kin ci sa'a ni ina dan respectin mata, amma wallahi da na kifar da ke. A baba, ban fahimci bayanin ka ba, na ji kana ta zaki mun ina magana kana
Ba maganar zaƙewa ba ne yaro, na ce ya kamata tun kafin ka shigo ka yi sallama.
Ban yi sallama ba? To, ke ban yi sallama ba?
Ka yi sallama.
A to shi ya ce ban yi sallama ba.
Har so bakwai kai sallama.
A nan zance ba.
Ina ɗaya ganin girman ka ne kawai, amma ba haka nake so ba. Duk da hakan ne gara dai. Wannan tukuici ne saboda kai namiji ne.
Wallahi baba da ka bar ni da na ɓaran maka da shi. Da na ɓaran maka da shi. Baka ga zan kai mai duka ya gudu ba.
Amma ni dai haihuwa ba ta yi min rana ba, wallahi haihuwa ba ta yi min rana ba.
Ya haƙuri baba.
Wallahi tallahi.
Ya haƙuri. Dama ai ɗa ne mai jawo uwarsa jifa. Ɗan kuka shi ke ja uwarsa jifa.
Wannan kwai lalataccen yaro wallahi.
Baka ga na tunzura na hasala na firgita zan je in dauje shi ba. Ya gudu.
Sai ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Aikinku yana kyau.
Ina wayar take?
Alala, ba shi wayar.
Ga wayar Audu. Ga ai mun warke dan babbaci.
Gaskiya za ta kuɗi.
Haka ne. A lafiyar dai. Woda woda dan ala abokin tafiya, ga wannan sai ku riɗa riɗa gata.
A ba ma. Ai wannan ma kai ma ka san ba ta san ba. Ina ma laifin a ɗauki wayar a kai ta fan center. Eh? A jiya sai da ita.
Sau a lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi, na doshi dukkan inda nake so, babu mai samun waigi wallahi. Yaro ka kwan dubu kana kiwon kare, mu ƙwace ma naman Allah. Sai ni a lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi, na doshi dukkan inda nake so, ba mai samun waigi. Waral ne ya ne kai.
Waye ne haka yake min ihu a cikin gidana? Ya haka? Ka shigo gida sai tayan min da hankali kake kana ihu. Kana ta hamamin banza da na ofi, kurin banza kawai. Ka bari an zo an ci mutunci na, an ci mutuncin mahaifinka, amma daga ba wannan ihu bayan hari kenan. Ina waye yarinyar da ka ƙwace? Ba ni shi nan. A tsaye kikam za ka bani ya ce wata sa'a ka? Ba ni. Ɗauki wuƙan nan ka jingine min shi a nan. Ka biyo ni ɗaki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, baƙuwa muka yi ne a gidan?
Eh wallahi baƙuwa kuka yi.
Oh, baƙuwa daga ina?
Ina wuni?
Shigo ga wurin zama.
A'a, ban ma a tsaye tun da ba tabarma, ina gajiya.
A'a, lafiya ƙalau.
Sannu.
Sannu. A tsatsaye?
Ai wallahi, na san biki gane ni ba ko? To ni ce matar Audu Kori.
A'a, ki ce matan tantirin ɗan iska dai. Wanda ya gagari mutane a gari. Kya ce matan Audu Kuri?
Ban ga laifinki ba Umma. Dama abin da ya kawo ni shine wai ɗauku da ya ƙwace shine na kawo domin in miyar miki. Shi yasa na ce bari in zo in kawo miki saboda ni kin san kullum a faranta mutum rai nake, ba na son in bakanta mutum.
Allah miki albarka. Ashe abin da ya kawo ki kenan. Allah sarki. To mun gode.
To ba komai.
Allah ya shirya miki da shi.
Amin, addu'ar kenan da za ku taya ni da shi.
Allah ya shirya.
To na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Oh, an gode. Kin ga ita ma za ta yi farin ciki.
Kwarai kuwa.
Shikenan.
Ni koyaushe a san faranta mutum nake ba bakanta mar ba, shi yasa nace bari in zo in ka miki waya yarki. Don haka Na barki lafiya.
Dama ke ce matar shi?
Ni ce matarsa.
To mun gode.
Yawwa, to sai an jima.
Allah ya shiryar da shi.
Amin.
Allah ya shirya miki shi.
Amin, addu'ar da za ku taya ni kenan.
Muna kai.
To na gode.
Ikon Allah. Kika auri ɗan iska?
Yanzu fa wannan soyayya tamu ta kusa zama tarihi, saboda za mu tashi daga saurayi da budurwa mu koma miji da mata.
Ni ma kaina na kosa wannan ranar ta zo. Domin ji nake kamar in rufe ido na in ganni a cikin gidanka. Amma idan na fuskanci abin mafarki ne sai in ji raina ya ɓaci.
Ko? To ki kwantar da hankalinki. Mafarkinki ya kusa zama gaskiya.
Gaskiya?
Kwarai kuwa.
Faruk, ban san da wani irin kalma zan saka maka ba. Amma dan Allah, kakka rayu ba tare da ni ba.
Husna kenan. Ai babu wani abu da zai zo ya raba ni da ke a faɗin duniyar nan.
Kai? Uban waye baka dama ka zo kula kanwata da sunan so? Dan iska ina ne kai? Ka san wace ita? Ko ka san waye ni?
Yaya, Faruk ne fa ba wani.
Ke? Dan gidanku yau matsayinki har ya kai ina faɗa kina faɗa. Shiga gida ko in tattaka ki a nan gurin.
Yaya, wannan abin da kake yi ba adalci ba ne kwata-kwata. Wannan cin amana soyayya ne. Kuma wallahi soyayya za ta hukunta ka.
Ƙarya kake yi. Nan ba duniyar soyayya bace, ballantana ka zo kana mu wannan kalaman naka marasa ma'ana. Hawainiyarka ta kiyaye ramata tun muna shaida juna. In ba haka ba kuwa zan maka aiki. Za ka fitar ga nan gurin ko sai na maka aikin?
Wannan iyo kake yi bayan hari. Saboda soyayyar Husna tana cikin zuciyata kuma tana cikin jinina. Ba za ta iya ruwa da ni ba. Sannan ni ma ba zan iya ruwa da ita ba.
Husna. Lafiya?
Umma.
Me ya faru? Me ya miki?
Ya zama dole ki rabu da shi tun muna shaida juna.
Wai saboda me?
Saboda ba mu san waye shi ba, kuma bai kamata kowane ɗan iska ya ɗauko kafa ya zo gurinta ba.
Wai me yasa kake haka ne? Ka hana ta sakewa. Ka hana ta kula kowa. Duk sa'anninta yanzu suna ɗakin miji, ita kaɗai ka hana ta sakewa. Saboda me?
Ba haka ba ne umma. Husna ƙanwata ce, ni ne yayanta, kuma ni ya kamata in zaɓa mata miji wanda ya dace. Ba kawai a batta kowanne kare da doki ya ɗauko kafa ya zo gurinta ko a batta ringa yanda take so ba. So ba.
To ko aurenta za ka yi ne?
Yaya, wallahi yanda kake tunani ba haka yake ba, mutumin arziki ne.
Kafara ranar da mutane baki da Allah ka ba.
Kai yaushe ka gama kula da kanka? Yaushe ka riƙe kanka da har za ka sa Husna a gaba? Ka hana ta sakewa?
A umma gabanta zaki dinga faɗan wannan sai ta raina ni ai. Ki shiga ciki, shiga ciki, zan zo in same ki. Same ki, ƙarasa ciki.
Ikon Allah.
Amma akwai
Yawwa.
So nake dan Allah ki dan taimaka ki bani dama.
Mu fito da jakan mu ko gelan ma za ka sace.
Allah so nake yi ki taimaka mun. Ki dan saurare ni.
Dakata, dakata malam. In tsaya ni in saurare ka, kalan wani ya zo wucewa ya gani da kai mutunci na ya zube ko?
To shi isa nake buƙatar ki bani dama in je ƙofar gidanku. Ki fito mu yi magana ta fahimtar juna.
Baraka ji. Zuciyata na sa mata kwaɗo na datse ta na wurga makullin a kogi. Dan kaji idan kuma kana tunanin kana zuwa wani wajen kana nasara a soyayya, to idan ka zo nan wallahi faɗuwa zaka yi wanwars. Jibe ka, jibe ka malam, jibe ka, me zan yi da kai? Allah ya kyauta.
To bari ki ci.
Me zan yi da kai?
To tsaya ki ci, tsaya ki ci. Abin da nake nufi, kin gani namiji ne, yanzu yayin namiji ake. Mace tana alfahari da namiji ne. Ni zan tare miki duk garin nan, na rantse da Allah duk ɗan da ya tashi ya kwana a garin nan ya san mu, zan sai miki mutunci, zan zama garkuwa a gurin ki.
Allah ya kyauta. Ni Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta. Eh halitta! Eh halitta! Allah ya barin gaya miki makullin da kika yar sai na ɗauko shi, sai na buɗe makullin, sai na buɗe ƙofar, wallahi sai na shiga na zauna. Kai idan ma ba a ga makullin ba, ni zan sa ƴar tawuna wallahi in buɗe makullin ƙofar in shiga ta ƙarfin tsiya. Kuma wallahi duk mutumin da isa ke in shiga wannan gonan dan ba sai na aika shi ba shege nake. Allah ni ke ce halitta, ni naki ne halitta.
Ina jin ki Khadija. Wace irin shawara zaki bani akan soyayyata da Husna? Kin san dai burina shine in aure ta. Kuma kin san irin san da nake mata.
Ni kaina na san irin ƙaunar da kake mata. Sai dai Faruk, kar ka bari hargagin yayanta ya tsorata ka, har ka sare akan haka.
Hargagin shi baya damuna. Saboda irin san da nake ma Husna, bana tunanin akwai wani abu da ya zo min katanga a tattare da ita. Ballantana har ya sa gabana ya faɗi.
Na yarda da ƙwazon ka jarumi. Shi yasa nake wa ƙawata farin ciki da ta same ka a matsayin masoyi.
Na gode sosai da irin ƙwarin gwiwa da kike bani akan wannan harkar. Allah ya saka miki da alheri.
Amin ya Allah.
Tana ina ne?
Tana ciki. Bari na je na same ta.
Okay.
Assalamu alaikum. Ha, Umma.
Khadija.
Na'am.
Ana hanya.
Wallahi sannu.
Khadija ƴan mata.
Yayin.
Lafiya.
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya mutan gida?
Suna gaishe ku.
Sannu.
Yawwa. Husna tana nan kuwa?
Husna tana nan amma kaman bacci take.
Ka, shine ta barki da aiki kuma?
A'a a'a. To malalaciya ce ita wannan Husnan, bari in dubo miki ita.
To, bari in sa miki.
Ta kin bar shi kake jika jikinki bar shi bar shi Kake jika jikinki bar shi.
A'a ba komai Umma.
Husna. To tashi tashi kawai ki ta zo. Khadija tana jiran ki. Malalaciya sarkin bacci.
Kake jika jikin ki je.
Ke kan Husna kin fiye lalaci. Da ranar Allah nan kika shiga ɗaki na bacci?
Eh, ban samu bacci bane ji wallahi, shi yasa nake bacci.
Me kika yi?
A gajiya.
Kinga, zo ki ji. Zo ki A'a, ba sai kin ɗauko gyale ki ba, zo.
In ɗauko gyale.
Zo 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 ki ji. Kai.
Zo mu je. Kin sana tashi bacci ni a gigice nake.
Allah ya shirye.
Kwata kwata ban samu bacci ba. Wanke wanke kuma ma ta ce in bar shi za ta yi da kanta.
Allah ya shirye ki. Ke, ban baki labari ba. Ɗazun nan muka rabu da mutumin ki.
Me ya faru?
Ya zo ya same ni akan matsalar da yake faruwa da shi da ya jago. Amma dai na bashi haƙuri saboda kar ya sare.
Ni kaina na rasa yadda zan bullo wannan al'amarin. Ban san me yasa yake so ya raba ni da shi ba. Mutumin da nake fatan ya zama mijina.
To ai kada ma ki kuskura ya raba ki da shi, saboda kin san a zamanin yanzu samun irin su Faruk ɗaiɗai ne. Babu irin su da yawa.
Ni ma na tabbata gaskiya Umma ma ba za ta bar shi ba. Kwata kwata.
Kin san kowace uwa tana farin ciki ta ga 'yarta cikin farin ciki. Na tabbata Umma ba za ta bari ya raba ku ba.
Tabbas. Yani na rasa yadda zan yi da yaya Jago. Wani zubin ki gan shi mutumin arziki, wani zubin sai ya rikice, na rasa. Tsoro wani zubin fa yake ba ni da yayana sai in dinga jin tsoron shi.
To ni ma haka. Ko a hanya na da shi wallahi tsoron shi nake ji. Kafin in gaishe shi sai zuciyata ta fara daidai.
Za a ce. Sai fa kin sa min kati a waya. Ba zai yi ba, kina da kuɗi sai kin sa min kati.
To wa ya gaya miki?
Husna.
Na?
Duk duniyar nan babu wanda ya isa rawa da ke fa. Ina gaya miki.
Sai ni nan Ebola mugun yaro. Ni ne kawai na isar raba ka da ita.
Kai kuma waye?
Sunana Ebola mugun yaro, wanda ciwon da kowa ke tsoro.
To bari ka jinga maka. Kada kai kuskuren shiga tsakanin waɗannan masoya.
Samun jaye.
Kai yaro.
Kai nan gwarzo ne jarumi. Banza ta kare ma mai sa wandan kaninsa. Kai za ka iya? Ko kai za ka iya?
Zan iya, oga.
Ko kai ne za ka iya? Ko sai na haɗa da Ebola?
Mugun ciwo.
Haba Audu.
Allah!
Wannan ƙaramin alhakin zaka gaya ƙurin kus. Ni ma na ishe shi.
Ni a banni da shi mugun ciwo dan fara uba, zaro ɗan gindin nan nawa bubbuga masa dan fara uba Allah. Amma yara na ba kurata.
Gaskiya ne.
Kai! Kai! A inuwa kace! Na ce a inuwa kace! Kai! Kai sangandali a inuwa kake! Kai!
Me za mu yi? To. To.
Kai! Ina Ebola?
Bola ya ba nan ya gudu.
Ku ɗauke shi mu je! Ku ɗauke shi na ce! Allah ya kai mu ran Asabar.
Amin.
Za a yi wani kara.
Mu tafi mu
Allah ya kai mu ran Asabar.
Amin.
Ya sha ma manja.
Mu bana, mu bana, kan mu bana. Mu bana, mu bana.
Ashe ina tare da mata banza banza, wofi gaɓotari, banza a banza, zaman shukura a rindi. Ni na ɗauka gaba ɗaya maza ne ku, ashe mata ne ku, saboda baka da mutunci. Eh, ba magana da ke ba ba.
Audu, laifin Ebola ne fa.
Gaya laifin Ebola ne, baka ga abin da ne ba? Eh, ko baka gani ba? Baka san karo da ni ba daɗi ba ne?
Na gani.
Eh, kai kuma banza, ba abin da ka sani, kana namiji sai shafe-shafe, ka rasa abin da za ka yi sai ɗaukan maiko, ka burgewa da maiko. Ai namiji a gashi kawai namiji da ƙarfinsa, amma kana shafe-shafe kana namiji. Mata aka sani da su, shi ba kwalliya ne. Wallahi ba zan zauna da ku a matsayin kuna mazaje, ashe mata ba ne a gidan duniyar nan. Tashi tsaye na ce, tashi. Tashi kai ba. Ba da shi. Ba da shi na ce. Kama da shi.
Audu, ya
Ni ba da to dan uwarka.
Laifin.
Faruk, shawarar da nake so in baka, wannan yarinyar ka rabu da ita. Don wallahi soyayya da ita ba alkhairi ba ne kwata-kwata. Ka haƙura ka fawwala wa Allah ikonsa kawai.
Nasir kenan. Me yasa kake bani wannan shawara? Ka san irin san da nake ma Husna kuwa? Idan ka ce in rabu da ita, ya zan yi da san da nake mata kuma? Kai ka san yadda so yake. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba.
Faruk, shawarar da nake ji maka ko kuma matsalar da nake ji maka, ka san yan uwanta ba imani da su ba, ba su ɗauran mutum a bakin komai ba. Tsoro na Allah, tsoro na Annabi, kar su je su yi maka lahanin da za su cutar da kai.
Ka san abin da ke so da kai? Da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke. Raina kuma a hannun Allah yake. Babu wanda ya sai ya ɗauki raina sai lokacin da Allah ya ga damar ɗaukar raina, sannan zai ɗauki raina. Ka gane? Sannan ko ba zan zama mijin Husna ba, a rayuwata ina so in zama mata wata katanga wadda insha Allah ina fatan zan iya kare mata abubuwan da suke nema su same ta akan wayannan azzalumai.
Aba Alhaji, jiran ka fa muke tun ɗazu ka tsayar da mu. Aba, baban yi da kai.
Malam, ba magana bace ta kuɗi. Minti nawa ne? To ga mu nan za mu to ba mu yan mintuna gare.
Na gode sosai. Na gode.
Yauwa, kai yaran nan ya kana zo mana Audu. Audu. Ya ka zo nan. Zo. Ai ni na ji daɗin ganin ka. Tun ɗazu nake zaune a nan nake tambayar ina ka shiga. Ai yanzu nan na dawo daga asibiti. Kaga takardar ma, ina na sa takardar ne da likita ya rubuto abin da za a batar. Ko ba ka ji na ne?
Ina jin ka.
Eh. Ka ganta. Ga takardar asibitin.
Kuma na ga alamar magani takwas likitan ya ce za a nemo.
Gaskiya ni ka riga ka san fa baba fa ba zan ɓoye ma ba fa, ba ƙarya zan ma ba. Ni okay, so ni fa baba ka riga ka san fa gaskiya ba ƙarya zan ma ba, ba citta a hannuna, ba ƙarfe a gona yanzu.
Menene kuma citta, Audu?
To citta kuɗi kenan, shine citta. An kaji an ce ƙarfe ko citta, kuɗi kenan ai.
Wai kai Audu, sai yaushe za ka girma ka san ka zama cikakken mutum ne wanda yake neman albarkar iyayensa kamar yadda kowa yake nema?
To kai ma baba, yaushe za ka daina wahalar da kanka akan dole sai ka shiga abin da ba ruwanka? Duk inda ne renon wayo fa ake, ba na son kallo fa, ba na son dariya, sai in ga ana kallo na ana ka san kuma yanzu mutane yanzu ɗaiɗaiku ne suke yi wa Allah, ragowar ga mutane ba ana rena ma wayo, shi yasa kawai.
Audu, Audu, ka san da wanda kake magana kuwa?
Baba, har abada fa ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar mutum ta ƙare. Yawwa, kuma baba fa kada fa ka manta fa, idan fa kai mun baki fa ka lalata ni, kai za a zaga. Haka zalika kuma in ka sa mun albarka, kai za a yaba. Kana lalata ni za a ce kaga dan gidan wancan ko. Yawwa.
Ina Audu, kuɗi dai na magani ba za ka biya ba kenan ko?
To ɓoye ma zan a lalata ni, duk inda na wuce za a ce ga ɗan gidan lalatacce can. Na gaya wa ni ina da kuɗi ne.
Zo nan, kana ina? Zo nan. Ni ba zan ma baki ba, ba zan maka baki ba, amma dai ina tabbatar maka da cewa za ka ci buhun uba ka wallahi.
Yanzu wannan kashin a ƙofa wanda zai wanzu ba ruwa.
Dama kai nake nema.
Yayi Jago, haɗuwa ta da kai ba alheri ba ne ba. Ka tsaya ka saurare ni kaci. Ni ba so nake in cutar da kanwarka ba, santa nake tsakani da Allah. Burina in auri kanwarka kuma in zauna da ita zama na amana, ba wai burina in cutar da ita ba. Dan Allah dan Annabi, kar ka cutar da ni akan wannan maganar.
Ka kwantar da hankalinka dan saurayi. Dama rashin fahimta ne ya shiga tsakanina da kai. Ban fahimci me kake nufi ba, amma sai yanzu na gane. Kuma irin ka ne mijin da nake so kanwata ta samu, wannan har ta samu to hakika ta dace da shi. Abin nake so da kai, ina so ka riƙe kanwata da amana, domin a duniya ina son farin cikinta, ba na son ganin bakin cikinta. Kada ka damu, yin tsakanina da kai alheri ne kawai. Allah ba da sa'a.
Ba Jago. Mutum ya tuna ya nuna yana son ɗan uwanka. Ai duk wanda ya nuna yana son naka ai bai ƙaunar. To ko kai fa baka ga daɗin da na ji ba wallahi. Amma a ce mai son naka shine abokin gabanka?
Shi ma Faruk ai ba gaba nake da shi ba, dan ban fahimce shi ba ne, domin ni na fi son zaɓa kanwata miji na gari wanda zai riƙe ta da amana, wanda ba zai cutar da ita ba. Shi ma Faruku da na fahimce shi yanzu ba gashi na yadda na amince da shi ba.
Tun muna raye ba ku yi zumunci ba, kanku a rarrabe, in muka mutu kuma fa.
Yaya, na gode, Allah ya bar zumunci.
Ki ji yarinyar nan ko?
To ko kufa ba ku ga daɗin da na ji ba wallahi. Allah muku albarka.
Kin ji shi uba. A gaskiya da yadda na ga farin cikin nan naki, da na raba ki da Faruk hakika ban miki adalci ba. Ja'ira, ba damuwa, Allah kai mu ranar auren.
Na ji daɗin haka.
Matso mana daga ganin fuskar ki sosai a nan gurin. Kin je kin wani ɓoye. A'a.
Ka fa san nan ƙofar gidanmu ne, sai mun yi a hankali.
Ni ma ƙofar gidanmu ne tunda an bani ki. Ko kin san abin da ke burge ni yanzu? Yanzu hankali na a kwance saboda bayan da fargaba in zo ƙofar gidanku. Bayan da fargaba in haɗu da yayanki. Sannan bani da wata fargaba da za ta sa in ji tsoron haɗuwa da ke a ko'ina ne, saboda yanzu an riga an bani ki.
Haka ne.
Amarya, kin sha ƙanshi ko kin kashe ɗan masu gida?
Eh? Har na zama amarya kenan?
A'a. To kwana nawa ne an ce wai ma yayi amarya? Ai kwana kaɗan ne, ko ba haka ba? Eh. Ki sa abin da nake so da ki. Yaushe rabon da a ɗauke ki a goya ki a baya? Yaushe rabon da a idan zaki bacci sai an lallashe ki an kwantar da ki sannan zaki bacci? Shekara nawa rabon da idan kina kuka za a ɗauke ki a lallashe ki sai har sai kin yi shiru?
An daɗe.
To, duk wa'innan abubuwan da na lissafa yanzu sun dawo a kaina. Ni ne zan riƙa yi miki duk abin da yake so a rayuwarki. Na zama mijinki.
Kalamanka suna samun natsuwa a cikin ruhina. Shi yasa ban san na rabu da kai. Wata rana zan mutu na zama gawa. Amma roƙon da nake, don Allah kada ka manta da ni.
Husna, na sha gaya miki a rayuwar nan ni babu abin da zai raba ni da ke. Kin gane? Da Husna da Faruk mutuka mutuwa ce kaɗai za ta iya raba su. Ke mutuwan ma da za ta yi mana adalci, ni da ta haɗa da ni ke kawai ta ɗauke mata tafi da mu.
Kai ɗin?
Kwarai kuwa.
Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan magana daga bakinka. Faruk, tuntuni nake son ga Allah ya kawo wannan rana da za ka zo ka ce mu kana so za ka yi aure. Alhamdulillah. Mahaifanka Allah Ubangiji ya yi musu rasuwa. Ni ne na riƙe ka, ni ne komai naka. Duk wani kunji-kunji naka suna kaina. Don haka ne ni ne na fi cancanta in fi kowa farin ciki da wannan rana. Ya zama ranar da za ka yi aure ka tsere wa sa'a. Domin an ce ana tausayawa saurayin da ya mutu bai aure ba. Kuma a ƙasar Hausa, Hausawa suna cewa angon lahira. Kamar wannan ba a santa. To wani al'amari na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Allah kuma Ubangiji ya taimake ka.
Amin, amin. Na gode kawo, Allah saka da alheri. Na gode. To, sai an jima.
To, masha Allah.
Audu Kuri. Na zo ne kai Audu Kuri. Na zo ne in fesa maka wani. Ina so ka jawa Ebola kunne. Ba fita daga harkar kanwata. Ka san ni kuma ka san irin aiki na. In ba haka ba zan masa aiki. Ka san duk duniya ba wanda nake son ga farin cikinsa kamar kan wannan tawa. Kuma babu wanda ba na son ga bacin ransa kamar kan wannan tawa. Ina fata ka fahimta.
Kai! Jaku, ƙarya kake, barin gaya ma. Har yaushe wuyanka ya isa yankan da za ka zo ka samu Audu Kuri ka ce za ka yi masa kashedi? Ba a yi min kashedi, ba a gaya min in ji, sai dai duniya ta sanar da ni, take na kenan. Baka san duk garin nan ba wanda bai san Audu Kuri ba, ba a gaya mun. Kuma duk mutumin da na sa a gaba baya kai ni kar, sai dai ni na kai kar.
Ni nake nasara fa duk tafiya.
Ba ya ba da ƙanwarsa ba. Allah ya kai mu, za mu zo tishi.
Sai ma rana. Jimana, ba da kai nake ba, da uban gidanka nake. Shi nake fesa wani, na san ya isa ya wadatar da kai. Ka fahimce ni? Ina jin ka. Ina jin ka.
To bari in gaya ma. To bari in gaya ma. Idan kai har mara kunya ne ka ƙara dawowa ka ce za ka yi min kashe ni. In dai ka ga ɗa zan nuna maka. Haihuwa ɗaya horon jiki ba a gaya mun in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Ni ne na gagarin hukuma, wannan hukuma ba ta gadda take ja da baya. Hausawa ba za mu tashi ba sai dai mu ɗan matsa ko ɗan kaɗan.
Aboki da iko Allah, sai ka ce ba yau aka sa bikin nan ba. Gashi har ya zo.
Eh. Kai ba ka tsaya kana ta da ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza. To kaga yanzu Allah ya riga yi komai, idan Allah ya riga ya kaddara. Kamar wasa sai ga ya zo ya har ya wuce.
Wallahi. Wai, ba ga aboki da babban riga.
Ban gane ya kaga abokin ka abokin.
Yi ba da.
Ban saba sa babbar riga ba ne ko?
To ni dai ban saba ganin ka da ita ba.
To shikenan za ka gani.
Yi to za mu gani ke. An gogu.
Wani irin ango kuma?
To angon To angon gobe nake nufi ai.
Tun ka ba ɗaura auren ka ce ma ango.
Ka Allah nuna wa da ranar da
Amin. A'a, ka manta abin da aka ce ka ba.
Yaya? Me ya faru? Biyo ki da gudu haka.
Ina katan nan? Ebola. Shine ga muna raban cingam. Shine sai ya biyo ni da gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai na me? Wai har yanzu wannan masifar ba za ta tsaya haka ba? To bari yayanki ya dawo.
Ah, Umma, dan Allah kar ki gaya wa yaya.
Na gaya ma yayan.
Kin ga hankalin kowa yana kwance, idan kika gaya mai matsala za a samu. Kwana nawa ne ba sai ya ƙara gani na ba. Aure ina ce zan yi. Ba zai ƙara gani na ba ai.
Wannan masifa da me yayi kama? Wannan abu ba zai ci ya ƙare ba?
Cingam ɗin a wajen na watsar.
Amma ni da kin banni na gaya wa yayan ya ɓaɓɓalla shi.
Ban shi bace.
To shikenan. Allah ya tsayar haka. Shiga ki huta. Wannan masifa na Ebola. Tunda dai ka ji an ka gaisu wannan an raba abin bikin nan, sai ka bari ayi akai.
Huhu oga. Billahi lazi sai ma ranas.
Allah dai ya biya.
Billahi lazi dole mu rintar zunubi. Dole mu shana oga.
Abin da goga ya faɗa gaskiya ne.
Kware ko da gwalo.
Muka yi rintan alhaki ma a wani ƙananan bukukuwa, ballantana na ƙaramin ƙanwanmu.
Wannan gaskiya.
Abajagu.
Na gode samari, ai ba zan hana ku ba. Wannan ni kaina wannan bikin jira nake sai ma ranar. Allah nuna mana.
Kai ke na gode.
Ai oga, a wannan rana za mu yi yankan kuɓewa. Ye, kai ka san cewar muka ɗauki lokuta ba mu sha jini ba ma jin daɗi.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne da gwalo.
Oga, ina neman wata alfarma a gunka. Ya kamata ranar na ɗauko mana wani mai casu haka kamar irin su Adahama. Mu gwangwaje oga. Domin je garin wasu ma mun yi ballantana namu. Bikin kanwanmu. Na gode oga.
Ni kaina ina wannan tunanin.
Na gode oga.
Ni kaina ya kamata in samu wani makaɗi wanda zai zo a taya mu cashi a wannan rana, ko ba haka ba ne?
Domin abu da abinsa.
In gwasu garin nan, yi mata kwaba. Yi mata kwaba na saboda kanwata za ta yi wuciya ta ga ina sha kuma ba kima.
Gun yaran nan ba suna da kai.
A'a, ‘yan mata, ina hanya.
Wallahi ina wuni?
Lafiya. An baro gidan ƙalau.
Lafiya ƙalau. Husna ko tana nan?
Husna yanzu take maganan ku. Ta shiga ta yi wanka ta gyara wai ta je ta ɗauko ku ku je rabon goro. Ok, Allah sarki. Na kika baro Khadija?
Wallahi ta ce idan mun shirya mu je mu same ta.
To shikenan, ba damuwa. Bari in kira miki ita. Husna! Husna! Husna!
Na umma.
Fito mana.
Wace ce da suna? Suna sha'afa sunanki. Ta zo.
Ni ko kwalliyan ma ni kuma wallahi.
Ke dai haka ne kike so ki riƙa yawo buguzun buguzun kamar ba amarya ba?
Ina Khadija?
Ta ce mu je mu same ta mun shirya.
A'a. Umma, wai me yasa Khadija take min haka ne?
Ba a faɗa a harkan biki.
Khadija komai kullun sai ta sa raina ya ɓaci fi sabilillahi. Ka san wannan abun in ba ita ba zai yi ba wani abu.
Ke dai abin biki ne, babu wani ɓacin rai a ciki, ku wuce ku je ku ɗauke.
Je shikenan.
Ke ma ɗin wani shiri kika yi? Tuntuni mintin ki nawa a ɗaki, gashi inda na baki haka dai kika kuma fitowa.
Umma, za ki kira mai gyaran jikin ta Dilka. Dilka. Dan Allah ni Umma ki kira ta.
Kar ki damu yar autana, za a miki. Amarya, amarya.
Ke! Ku zo nan! Ina kuka je?
Shingon muka je muka kai mata, ko mun yi laifi?
Ciggan kuka kai wa matata na me?
Na biki.
Amara ya ku ɗauke ta, a je a koya mata munafurci ko me? Eh? Ku tsiri tsowa ta bata, da bata ƙarewa ku koya mata ko me? Magana nake miki!
Ina jin ka.
Ba kya jin tsoron Audu Kuri ne?
Dan me zan ji tsoron ka? Kai ma fa mutum ne kamar yadda kowa yake mutum. Ke ni ki bani da shi in ba za ki magana ba ki.
Haka yake ina magana kina magana saboda ba ki da mutunci.
Na yi din.
Rashin kunya za ki yi mun ke? Kin san waye Audu Kuri ne? Ki a sanya oli lamba nawa ne ɗaki ki ke mara kunya ce? Eh? Na ce ɗaki ki lamba nawa ne a Sani Giwa? Eh?
Ban sani. Ke ki.
Wallahi ki yi sa'a kawai akwai ba ina da lokacin abubuwa da yawa. Na kin ga rashin mutunci a nan.
Mu ma muna da abubuwan ya ka zo ka tsaye da mu a nan.
Ya ba ci kaya mata bane? Eh? Ba ci kaya mata bane ne?
Mu ka ban mu kawai mu wuce mu bi tafiyar mu.
Ko biki ta? Sai yawa ya rage rashin mutunci. Kai! Ni da kwata-kwata sabon garba inda ba na kewayawa. Kai zo nan. Ko ba ka ji? Zo nan. Ni kake sallah za ka yi ka cire. La ilaha illallah za ka zo nan tukuna.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Innahu min Sulaiman. Wa iza mata al-abdu. Wa ya Allah.
Ba haka zan baka ba, shi kansa wannan takalmi akwai 'yan siyan danko, 'yan siyan rafta zan kai musu. Me kasa mahaha kasa? Kai dan mahaha ne? Ai ku hau gada ga zai ci gidan sarki. Gida. Sai dai ba tuka ka ƙara biyu a nan wallahi. Wallan kuma 'yan rafta su za su yi aiki dama kwana biyu hanyar nan sai mun hana kowa.
Ina gaya ma ka fita daga harkar yarinyar nan. Ka rabu da yarinyar nan. In ba ka rabu da yarinyar nan ba, akan wannan yarinyar idan ba in ina jin kunyar aika ka kiyama ka ce shege nake.
Shi ba nan naga ta keto ba ne. Ita fa bushiya in ba ka yi turare ba fa ba ta kamuwa fa.
Ai Audu Kuri.
In ba ka yi turare ba.
Kai ji mana. Ga ni ga ka yau. Na ce ga ni ga ka, ko baka ji na? Na ce ga ni ga ka.
Kamayya.
Ga ni ga ka yau, ina son ga yadda wukar.
Na.
Yadda ita. Yadda ita. Ashe kai ƙaramin mara kunya ne? Ga ni ga ka nace yau, ga ni ga ka. Kai ashe ƙaramin mara kunya ne? Kai ka rasa wanda zaka ƙwace sai mata. Banza wa bi jibe ka da Allah. Kai da zaka tara maza, mu da muke tara maza, muke da mai da maza mata, kai matan zaka tare. Kawo ta.
Wace maka tana gida, tana gida wallahi.
Gida ka kai ta?
Wallahi Allah ya ɗauko, wallahi Allah.
To ka ɗauko ta.
Tana gida wallahi Allah ya ɗauko, wallahi wallahi Allah ya
ɗauko ta ko.
Renin wayo kawai. Ƙarya suke, ba za su iya ba, da mu ake zuwa, da mu ake dawowa. Sai ni kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa. Wane rago da rigar saƙi Allah. Maza bisa kanku ba mata ba, aradu. Sai ni amanan mutanen Dala, sai ni amanan mutanen Adakawa, in ta rintsi amana ta kai wa 'yan ƙofar Nasarawa ɗan farka. Ni nake zuwa bakin asibiti in taro ya taro, mata suna tsaka da cinikin ɗanyen kaya, ni nake zuwa in tarwatsa wajen ɗan farka. Kai, ni nake zuwa idan taro ya taro, gwamnati ta haɗa taro in ba a sa da mu a ciki ba, muke tarwatsa taron kai. Yahuhu!
So jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan guri da muka daɗe muna jira, wato auren saurayi wanda muka daɗe muna jiran aurensa, wato Faru da amaryarsa Husna. Jama'a, ku ba su hannu. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan taro muna so mu fara gabatar da shi kamar yadda aka tsara. Jama'a, da Allah ku ƙara ba mu hannu, rap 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 rap. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira babban mawaƙinmu shahararre wanda muka daɗe muna sauraro kuma jama'a gari suna jin sa, wato DJ Kaca Kaca. Jama'a, kuma shi hannu, rap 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 rap. Yawa jama'a, ga DJ Kaca Kaca zai gabatar muku da waƙar Faru da amaryarsa Husna.
Music.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba. Sama allangide allangidage allangide allangidage, ku girgiza ku juya ku girgiza ku juya, ayi mamar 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 mamar. A'a kai sama, ai sama kasa sama kai a'a ta a'a muje. Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Da farko na kira Jalla sarki wanda ke tasarrafin duka mulki. Ka kara salatu ga gumma aiki da nabi manzo sadauki. Sa amarya har da ango na kirki. Da ni Gwanja mawaƙin amarya, amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Ayyara yalla yalla aure na ƙauna. Ga amarya da ango dangi na juna. Sai ku daure ku yi zaman amana. Dan da ganin ku fa kun yi dace da juna. Ba amarya babu ango a rana. Ku yi zaman ku kalau kalau kun jike ke amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Kanki kuma a gurin kikin samu sauƙi. Ga yan uwa suna marmarin ki, da ganin kikin zama amarya, amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Na ba kwala kiran kawayen amarya, ku rawar ku gaba gaba ku yi baya. Babu batu na yau an ji kunya, zuciya biyu ce suka yi musaya. Sanna ce ta manzo da biya, abin gani abin san amarya, amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba. Amarya.
A tunda amarya har an yi baiko, duk ladabi biyayya ki ɗauko. Abun kannan ki girma ki ɗauko, da kin ga mijin ki to sai ki sauko. Wajen ji kishin kishin kar ki leko, da lege babu kyau ke amarya, amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba. Amarya.
Mutu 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 sama. Ai. Ah, ta. Sama. Mai da gida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yo ba. Sama.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ta tafi ta tafi ɗakin ta amarya. Ku ga waye ku biyo ta a baya baya baya. Aure ne na so ba kiyaya kiyaya. Gashi zaman ku ai an gida ce ya amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ai, ga amarya da ango yau sun ka ture. Ku yi zama da kalau kalau kar ku ware. Da aure yana raka aure. Da na bi ki mun tafi tare amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ga amarya da ango da ƙauna. Kun yi zaman ku cif da cif za mu nuna. Ba batun na gan ku yanzu a rana. Aure na ƙauna da kika yi yau amarya, ya amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ke, ke, majigida ki juya da sauri. Ga amarya da ango sun cimma buri. Sun aure juna kaga sun zarce gori. To ku bi su a baya dangi na ango da na amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ai ban ji wannan tambarin ni na doka. Ɗaya cikin kicimin mai tsale yanka. Mai san gani na gaba nan ba ku doka. 08069 sai ku ɗauka. 42 10 46 kuma ku ɗauka. Ni ma surat muke babu shakka. Nan ba kotun yara biyu zakan dan ku doka. Surat muke mun fita amali da waƙa ta amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Kai, a mutu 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 mutu. Sama. Ai. Ah, ta.
Me kenan kuka aikata? Me kuka ɗauki rayuwarku ne? Ku dinga zuwa ku ɗauki makami, ku riƙa saran mutane, kuna zuban musu da jininsu a cikin jikinsu. To idan ba ku sani ba, bari in gaya muku. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan musulmi guda biyu suka haɗu, wannan da takobi, wannan da takobi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal qatil wal maqtul finnar. Wanda aka kashe da wanda i kashe din duk gabaki da yan wuta ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, wanda yi kisa mun ji dan wuta ne, amma shi wanda aka kashe menene haƙƙinsa shi kuma zai shiga wuta? Annabi ya ce musu, ce eh, shi wanda aka kashe shine yafi kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, dama ce bai samu ba, shi wannan ɗin shi ya kashe shi. Ina za ku dosa a wannan rayuwa? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin ya ce, man hamala alaina silaha, duk mutumin da ya daga mana makami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, baya tare
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya tare da mu. Duk mutumin da aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne? Duk wanda aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mumini ne? Wanda baya tare da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne? Kafiri ne kenan. Idan mutum ya amsa sunansa a kafiri, menene zai amfana da shi a rayuwarsa? Duk cikin kunnan babu wanda baya la ilaha illallah, babu kuma wanda baya fuskantar gabas yayi sallah. Amma kun manta da cewa duniya har yanzu mai fuskantar gabas yayi sallah zaginsa take, ɗaukarsa take yi terrorist, ɗan iska, munafiki, mucuci, duk wata fitina ce ake cewa mu muke yi. Ashe wannan ɗaga takobin da kuke yi za ku sari junanku shi yake nuna ashe eh haka ne. Kun cutar da mu, kun ba da mu wannan masifa da musulunci da musulmi suke ciki a duniya.
Wai Audu Kuri, makarantar da ka kama ne kuta.
Kai da Allah malam, gafara can, ana maganar Allah. Kai.
Mu ma fa mun fi ka fuska fuska wallahi.
Mu duk maganar da ake, in dai aka ce Allah, aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ai kuma an gama kenan. Kuma aka ramu kallawo, na ji daɗin yadda ka kirawo mu, kamar yadda ka kira mu ka yi mana wa'azin nan, na ji daɗin sa malam. Ba don komai ba, duk mutumin da yake kan wata turba ta rashin daidai aka samu wanda zai man nasiha, to Allah yana son sa da rahama. Alamun nasara kenan ga ɗan adam. Na gode malam, kuma insha Allahu rabbil alamina ba za a ƙara samuna da irin wannan lamari ba insha Allahu malam. Ai duk abin da aka ce Allah, aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai an gama malam. Eh, kaga wannan malam, to yadda na bar nonon mahaifiyata na bar wannan makamin malam har abada.
Wai ma ajiye?
Dole ma mu ajiye ma. An ce Annabi wanda Allah i duniya da lahira ma dan shi, ba fa wani abu da Allah yake gani fa sai Annabi. To kuma mu sai mu kibi a ba. Mun gode malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya malam, na ji daɗi kamar yadda kai bayani. Kuma dama ni wannan harka na santa, na san illarta, kuma na san duk matsalolin da suke ciki. Hakika wannan bayani naka ya ƙara min a zuciyata, na samu sauƙi. Kuma in Allah ya da malam, na yi alkawari kamar rana irin ta yau ba zan ƙara ɗaukan makami da in saruwan ɗan uwana ba. Dama su ne suka fi hassasawa abun, shi yasa muke yi don mu kare kanmu.
Suke faɗo mana ba.
Amma da izinin Allah na bar wannan harka ga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi malam, ban taɓa kisa ba, amma dai na sara, amma in Allah ya yarda.
Kai, annabi fa aka ce, an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma me na magana? Haba.
To alhamdulillah. To yan uwa, albishirinku. Babu mutumin da zai tubo Allah Ubangiji bai yafe masa ko me yake.
Na ji daɗi. In yi so ku tashi ku tafi, na sake neman ku.
Kenan malam, na mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode malam, insha Allah.
Kai ma banza ne.
Wallahi.
Ai kai da kake ɗauka.
Wallahi Allah.
Allah ya tsare gaba.
Mun gode.
Ai ai ai.
Ba ko
Ba wani kace da ce. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Insha Allah.